Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da muke ɗauke da su a yanzu a wannan safiya daga Jamhuriyar Nijar ɗin. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu haka. To mai sauraro, in ba za ka manta ba dai, a jiya ne dai muka kawo maka rahoton cewar sojojin Najeriya ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar nan ta ECOWAS ta haɗa rundunar sojojin Najeriya ƙarƙashin shugabancin shugaban hafsan sojojin Najeriya, wato Christopher Musa, inda suke dab da shiga Jamhuriyar Nijar ɗin domin yaƙar sojojin Nijar ɗin ta ƙarfin tsiya, yanda za su ga sun tabbatarwa da shugaba Muhammad Bazoum kujerarsa, kamar yanda ƙungiyar ta ECOWAS ta ɗauki ɗamara kuma ta yi alƙawari. Haka zalika Christopher Musa ɗin, shugaban hafsan sojojin, shi ma ya yi alƙawarin cewar in dai sun afka, za su yi nasarar fatattakar sojojin Nijar ɗin. A yanzu haka dai umarni suke jira, kamar yadda Christopher Musa ɗin ya faɗa a jiya da muka kawo muku rahoton. Wanda har a halin yanzu dai da muke haɗa muku wannan rahoto na safiya, sojojin Najeriya ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar ECOWAS ɗin suna gab da shiga Jamhuriyar Nijar ɗin, ba dai su afka ba, umarni kawai suke jira. Komai na iya faruwa muddin sojojin Nijar ɗin ba su ba da haɗin kai ba wajen sallamawa shugaba Muhammad Bazoum kujerarsa, wanda wannan shine sharaɗin ƙungiyar nan ta ECOWAS. To ana haka kuma sai ga wani saƙo na fita daga bakin shugaban ƙungiyar Izala ta ƙasa, wato Najeriya, ya fitar da wani saƙo kuma muhimmi, kamar yadda a yanzu haka za mu karanto muku saƙon nasa. To a yanzu haka dai ƙungiyar Izala ta yi kira ga ƙungiyar ECOWAS da ta bi hanyar sulhu maimakon ƙarfin soji a rikicin Jamhuriyar Nijar ɗin. Ƙungiyar Izala, ƙungiyar wa'azin Musulunci ta Jibwis, ta yi kira ga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, kan matakin yaƙi da ƙarfin soji da za ta ɗauka a kan Jamhuriyar Nijar. Kiran ya fito ne daga bakin shugaban Izala na tarayyar Najeriya kuma shugaban haɗin kan ƙungiyoyin Ahlus Sunna na ƙasashen Afirka, Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau, a ofishinsa da ke sakatariyar ƙungiyar a birnin tarayyar Najeriya Abuja. Sheikh Bala Lau ya ci gaba da cewa yana ba da shawara ga ƙungiyar ECOWAS, maimakon a ɗauki mataki na dawo da shugaba Muhammad Bazoum da ƙarfin soji, gara a hau teburin sulhu, domin hakan ya fi alheri. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da a sasanta tsakanin al'umma, kamar yadda yake faɗa a cikin Suratul Hujurat aya ta 10 cewa kawai masu imani 'yan uwan juna ne, ku sasanta tsakanin 'yan uwanku kuma ku kiyaye Ubangiji, da haka ne za a tausaya muku, kuma sulhu alheri ne, in ji Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin wannan aya ta 10 a cikin Suratul Hujurat. Shehin malamin ya sake ba da shawara ga ƙungiyar ta ECOWAS cewa ta zaƙulo tsofaffin 'yan siyasa kuma dattawa da malaman addini da ke yankin Afirka domin a zauna a teburin sulhu a sasanta tsakaninsu. Tabbas wannan zai fi alheri da taimakon talakawa ga al'ummar ƙasar Nijar ɗin, a madadin a zo da bakin bindiga, in ji shi. Sheikh Bala Lau ya nemi al'ummar musulmi da ke faɗin Afirka da su sanya ƙasar Nijar a cikin addu'o'insu na Allah ya kiyaye su, ya kare su da bala'in yaƙi, ya zaunar da ƙasar Nijar ɗin lafiya. To wannan dai shine saƙon shugaban ƙungiyar Izala na ƙasar Najeriya da ma Afirka baki ɗaya, kamar yadda kuka ji daga gare mu. To muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai dai ya kawo wa Jamhuriyar Nijar ɗin Mafita da sauƙi da rangwame duk juyi da za a shiga, Allah ya shiga cikin al'amarin nasu. Haka zalika, rahotannin da suke ƙara iske mu a yanzu haka shine Sarkin Musulman Najeriya, wato Sa'ad Abubakar, tare da tsohon shugaban ƙasar nan na Najeriya, wato Janaral Abdulsalamu, sun ziyarci babban birnin tarayyar Yamai ɗin, wanda suka je Jamhuriyar Nijar ɗin domin samun mafita da kuma tattaunawa kan yadda yaƙin Najeriya da Nijar ɗin ba zai yiwu ba, kamar yadda suka je har suka samu zama da shugabannin sojojin juyin mulkin Jamhuriyar Nijar ɗin dai a yanzu haka. Sai dai rahotannin da tattaunawar bata fita ba, wanda ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, muna nan za mu kawo muku rahoton yadda ta wakana. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka domin jin rahotanni sahihai dangane da Jamhuriyar Nijar ɗin da ma ciki da wajen ƙasar nan. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Za mu so mu ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka. Bisalam, a huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.